Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da saurare tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Juma'a 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1447. Bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ana ƙoƙarin ganin an sako ɗalibai da malaman da aka sace a jihohin Oyo da Borno, inda ta bayyana dawowarsu cikin ƙoshin lafiya a matsayin babban abin da ta sanya a gaba. Gwamnatin ta kuma jaddada aniyarta na daƙile ayyukan ta'addanci, inda ta ce jami'an tsaro na ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin kuɓutar da waɗanda aka sace tare da gurfanar da waɗanda ke da laifi a gaban kotu. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya miƙa na'urar duba sassan jikin ɗan adam ga asibitin ƙashi na Dala da ke Kano. Kamfanin ya miƙa na'urar ne a yayin taron miƙa na'urar da ya gudana a asibitin da ke Kano a ranar Alhamis. Gwamnan jihar Oyo Lucky Aiyedatiwa ya bayyana yadda jami'an tsaro suka daƙile wani shirin da wasu matasa suka yi na dasa bam a gidan gwamnatin jihar bayan da aka gano shirin ta hanyar tattara bayanan sirri. Gwamnan ya bayyana hakan ne a hirarsa da Channels TV, inda ya bayyana aikin a matsayin ɗaya daga cikin nasarorin tsaro da aka samu a jihar a watannin baya-bayan nan. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta samu nasarar daƙile satar shanu tare da ƙwato dabbobi da dama da suka sace bayan musayar wuta da wasu 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Bakori ta jihar. A cewar rundunar, sun samu rahoton lamarin ne da misalin ƙarfe 11 na dare cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun shiga ƙauyen Gidan Ɗanmaye da ke kan titin gangaren Makurdi Jargaba, inda suka yi awon gaba da shanu 12 da wasu raguna da ba a tantance adadinsu ba mallakin mazauna yankin. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta tabbatar da kama wasu mutane huɗu da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne tare da ƙwato bindigogi da harsasai da wuƙa a wani sumame da ta kai a yankin Ebede da ke jihar. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Alhamis mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abimbola Adebisi, rundunar ta ce an kama waɗanda ake zargin ne biyo bayan rahoton sirri kan bikin ƙaddamar da ƙungiyar ta asiri da aka yi a cikin dare a yankin. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.